Maganin ciwon gwiwa daga tashar AA Boka TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe da ƙararrawa. Daga cikin nau'o'in ciwukan gwiwa da mutane ke fama da shi akwai ciwon gwiwa wanda yaran kiwon lafiya ake cewa knee, wato osteoarthritis, wanda ciwo ne da har a yanzu wasu mutane ke tunanin ciwon sanyi ne. Tabbas wannan ciwo ba shi da alaƙa da sanyi ko kaɗan. Irin wannan ciwon gwiwa yana faruwa ne sakamakon ƙarancin ko sandarewar majinar gaɓa da ke tsakanin ƙasusuwan gwiwa ko kuma zaizayewar gurin gutsi, wanda shi ne matashin da ke tsakanin ƙashi da kuma ƙashi, wanda yau da gobe hakan zai iya sa ƙasusuwan gwiwa su dinga gogar juna. Kasancewar gaɓar gwiwa gaɓa ce da ke ɗawainiyar dakon nauyin jiki tun daga kai har zuwa gwiwa a lokacin da tsayuwa ko tafiya da kuma buƙatar motsawarta a matsayin yawan lokuta, hakan ne ya sa ciwon ke kama da ciwon sanyi. Amma hakan baya nuni da cewa ciwon sanyi ne. Gwiwoyi biyu duk da cewa ciwon gwiwa ɗaya kan iya fin na ɗayan a lokaci guda. Bincike ya nuna cewa wannan ciwon gwiwa na gaɓa-gaɓa a jerin lalurori da ake iya kassarawa ko kuma durƙusar da mutane ɗungurungum a faɗin duniya. Saboda haka tsarin ciwon yana da babbar illa ga ingancin rayuwa, walwala da tattalin arzikin masu fama da wannan ciwo. Alamomin ciwon gwiwa: masu irin wannan ciwon gwiwa sukan fama da ciwo mai ɗabi'ar tsuko a cikin gwiwa, musamman da daddare ko kuma da safe, kumburin gwiwar ƙafa, riƙewar gwiwa yayin tafiya. Haka nan yau da gobe ciwon gwiwar kan haifar da canje-canje a gaɓar gwiwa, kama daga ƙasusuwa zuwa gurin gutsi, tanade-tanadai da tsokoki da ke aiki a kan gwiwar, misali raguwar tazarar da ke tsakanin ƙasusuwan gwiwa, ɗaukewar gungun tsokokin cinya na baya da kuma raunin gungun tsoka cikin baya da dai sauransu. Masu haɗarin kamuwa da wannan ciwon gwiwa sun haɗa da waɗanda shekarunsu suka miƙa, masu ƙiba, masu haɗarin samun rauni ko bugu a gwiwa, musamman ga masu wasanni, guje-guje da dai tsalle-tsalle. Waɗannan nau'o'i ke buƙatar ɗaukar nauyi da daɗewa a tsaye da sauransu. Wannan dai abubuwa ne da suke matuƙar cutar da gwiwa da kuma hanyoyin da ya kamata a magance su. Matakan ciwo ko naƙasu na gwiwa: akwai matakan farko, mataki na biyu da mataki na uku. Mataki na farko shi ne yake da mafi ƙarancin ciwo da naƙasu. Mataki na biyu kuwa shi ne matsakaicin ciwo da naƙasu. Sai mataki na uku shi ne lokacin da zaizayewar ta kai matuƙa, kuma shi ne mafi tsananin ciwo da naƙasu. Don haka samun sauƙin wannan ciwon gwiwa yana da alaƙa da ɗaukar matakan gaggawa tun wuri domin fara shawo kan matsalar ciwo. Misali, matakan farko na ciwon zai fi sauƙi ga magani akan mataki na uku. Don haka wannan tasha mai albarka ta AA Boka take ba da shawarwari dangane da wannan abubuwa.
A dinga cin waɗansu abubuwa kamar irin su gwaza, suna matuƙar taimakawa.